Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، الحمد لله. Ya ku ɗaliban ilimi masu albarka, ɗaliban wannan makaranta ta tsangayar Afirka TV 3, kuma makarantar Akademiyatu Afriqiya Alhausawiyya, wacce muke gabatar darussa musamman don ɗalibai masu hazaƙa su saurari wannan karatu, su kalla, su kuma fahimci abin da aka karantar da su, sannan a yi musu tambayoyi na gwaji, sannan kuma insha Allahu ta'ala su samu certificate akan wannan course mai muhimmanci da aka shirya. In ba ku manta ba, mun tsaya a darasinmu na 10, sannan kuma yau za mu tashi a darasinmu na 11, inda za mu yi magana akan maudu'i na 27, sallan kusufin rana da kusufin wata, sai maudu'i na 28, sallan roƙon ruwa, sai maudu'i na 29, wato sallan idi, idan har lokaci ya ishe mu insha Allah. Za mu fara da salatul kusuf, wato sallan kusufi. Wato ana cewa al-kusuf da kafun, kuma ana cewa al-khusuf da kha'un. Kusan duk suna nufi abu ɗaya ne. Abin da ake nufi shine disashewan hasken rana ko kuma disashewan hasken wata. Hukuncin sallan kusufi shine sunna ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta wa wannan al'umma tamu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata kamar yadda ya zo a hadisin Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu, ya ce a kusifat shamsu yawma mata Ibrahim. Ya ce an samu kusufi na rana a ranar da Ibrahim ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Faƙalan nasu, sai mutane suka ce, in kasafat limauti Ibrahim. Sai mutane suka dinga cewa an yi kusufi ne saboda mutuwar Ibrahim ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala Rasulullah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi biyu ne daga cikin ayoyin Allah, la yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi, ba sa yin kusufi don wani ya mutu ko kuma don wani ya rayu. Fa idza ra'aytumuhuma, idan kun ga kisfewar rana ko kisfewar wata, fad'ullaha, to ku roƙi Allah, wa sallu, ku yi ta sallah, hatta yanjali, har sai wannan duhu da ya samu rana da wata ya yaye. Don haka ana so a yayin da aka samu kisfewar rana ko wata a ɗauki amsa kowa ko abin a yin magana, lasifika, a dinga cewa as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, sai a zo masallaci a yi sallan kusufin a rana kenan. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Amr radiyallahu anhuma, ya ce lamma kasafati shamsu, a yayin da rana ta kusufi, ala ahadi rasulillah, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nudiya inna salata jami'a, sai aka yi shela cewa jama'a ku zo za a yi sallah. Wannan shine abin da ake, ita ba ana mata kiran sallah ba ne yadda aka saba. Wannan abu da yake faruwa na kisfewar rana, wato wani abu ne wanda yake a aukuwa a cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara tafiyar rana da tafiyan wata. Wannan abu yana aukuwa ne idan A yayin da ma'ana zahira ce falakiya, wani phenomenon ne wanda yake aukuwa a falaki na sama, a yayin da ake sanya rana da wata da duniya ɗin gaba ɗaya su kasance suna kan layi guda, to shine ake samun wannan kisfewan, ya kasance wata yana tsakiya. To a lokacin haihuwan wata sabo, to a lokacin sai ka gani an samu irin wannan kisfewa, kuma sai a tashi ai wannan ibada. To abin tambaya a nan shine, yaya ake yin sallan kusufi? Ya zo a cikin hadisi wanda Bukhari da Muslim suka ruwaita daga Aisha radiyallahu anha, ta ce: khasafati shamsu fi hayatin nabi. Rana ta taɓa yin kusufi, yadda ake cewa zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, ba zazzaɓi ba ne wannan, dai aya ce da Allah ke nunawa cikin mulkin shi da ikon shi. Ta ce rana ta yi kusufi a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, fa kharaja ila masjidi, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito masallaci, fa saffan nasu wara'ahu, mutane suka yi sahu bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kabbara, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kabbara. Faqatara rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qira'atan tawila, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dogon karatu. Thumma kabbara, ya kabbara, faraka'a ruku'an tawilan, yayi ruku'u, ruku'u mai tsayi. Thumma qala, sannan ya ce: sami Allahu liman hamidahu. Faqama, sai ya miƙe, wa lam yasjud, bai sujada ba. Wa qara'a qira'atan tawilatan hiya adna min alqira'ati al-ula, ya sake yin dogon karatu wanda bai kai karatun farko ba. Thumma kabbara, sannan ya kabbara, wa raka'a, ya ruku'u, ruku'an tawilan, ruku'u mai tsayi, huwa adna min ar-ruku'il awwal, bai kai ruku'un farko ba. Kenan an samu ruku'u biyu kafin a yi sujada. Thumma qala, sannan ya ce: sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd. Thumma sajada, sannan ya sujada, ma'ana ya yi raka'a ɗaya mai ruku'u biyu. Thumma qala fi raka'atil akhira, sannan ya faɗa a raka'a ta biyu ko ɗaya raka'a, raka'a ta biyu ɗin kenan, misla zalika, irin yadda ya yi a raka'a ta farko, ma'ana ya dogon karatu ya ruku'u, ba zai sujada ba, ya sake yin dogon karatu ya ruku'u, sannan ya sujada. Fastakmala arba'a raka'atin fi arba'i sajadatin, a haka ne annabi ya raka'a huɗu, ya yi ruku'u huɗu amma da sujada huɗu, ma'ana raka'a biyu ne, kowace raka'a mai ruku'u bibbiyu. Wanjalati shamsu qabla an yansarifa, kafin a idar da sallah rana ta riga ta fito, haske ya bayyana. Thumma qama, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, fa asna ala Allah, ya yabi Allah, bima huwa ahluhu, da abin da Allah ya cancanta a yabe shi da shi. Thumma qala, sannan ya ce: huma ayatani min ayatillah, rana da wata ayoyi biyu ne daga ayoyin Allah, la yaksifani li mauti ahadin wala li hayatihi, ba sa disashewa dan wani ya mutu ko dan ya rayu. Fa idza ra'aytumuhuma fafza'u ila sala, in kun ga kisfewar rana ko kisfewan wata, to ku gaggawan zuwa ga yin sallah. Wannan shine yadda ake yin sallan kusufin rana. Ana buƙatan idan za a yi ta a karanta, in aka yi kabbara aka yi fatiha, sai a karanta baƙara gaba ɗaya, suratul baƙara. Sannan in aka ɗago, sannan sai a yi ruku'u. In aka yi ruku'u sai a ɗago, sai a yi fatiha, sai a karanta Ali Imran gaba ɗayanta. Kenan an yi ruku'u biyu, sannan sai a yi sujada guda biyu. Raka'a ɗaya ta samu kenan amma mai ruku'u biyu. Sannan in an ɗago sai a karanta fatiha, sai a karanta suratul nisa'i, sannan a yi ruku'u, sai a ɗago, sai a yi fatiha da suratul ma'ida, sannan a yi ruku'u, a ɗago, sannan a yi sujada. An samu raka'a biyu kenan mai ruku'u huɗu. Abin tambaya a nan shine, wani lokaci ne ake yin sallan kusufi? Sallan kusufi ana yin ta ne a lokacin da kusufin ya fara bayyana. A lokacin da rana ɗin ta kusufi, to za a yi ta yin wannan sallan har zuwa sanda za ta yaye. Kuma idan ana wannan doguwar sallan sai rana ta fito kafin a idar, to liman ya samu ya taƙaita karatun a idar da sallan a sallami jama'a. Sannan kuma ita wannan sallah ta kusufi Ana buƙatan addu'a a yayin da aka yi ta, a roƙi Allah kamar yadda Annabi ya ce fasallu wad'u hatta yukshafa ma bikum. Sannan kuma kamar yadda ne bayani, idan ana cikin sallar rana ɗin ta bayyana, ba yanke sallan ake yi ba, taƙaitawa ake yi. Sannan kuma ita sallan kusufin rana sallah ce wacce ba a rama ta. Inda a ce kai kana bacci aka je aka yi kusufin aka yi sallan, kana ta dogon bacci da rana baka sani ba har aka idar, sannan bayan ka tashi aka ce ga abin da ya faru, to wannan falala da wannan lada ta wuce ka, domin ita wannan sallah ba a rama ta. Wanda ya samu ya yi ta a cikin jama'a shi kenan. To da akwai huɗuba da ake yi bayan wannan sallah. Su sallolin da ake yi wa huɗuba guda shidda ne. Sallolin da ake yi wa huɗuba guda shida ne. A cikin waɗannan salloli guda shida da akwai sallan ƙaramar sallah, akwai babban sallah, akwai sallan da ake yi a filin Arfa, da akwai sallan kusufin rana, da akwai sallan roƙon ruwa, da akwai sallan a kisfewan wata. Waɗannan salloli guda shida na ƙirga: sallan ƙaramar sallah, a babban sallah, sallan juma'a, sallan Arfa, sallan kisfewar rana, sallan roƙon ruwa, banda kisfewan wata, sallar roƙon ruwa. Sallar roƙon ruwa su ne guda shida. Ka gani idan ka kalli wa'annan guda shida, ya kai ɗalibin ilimi mai albarka, za ka ga cewa sallan idi, ƙaramar sallah, sai an yi sallah ake huɗu ba. Babban sallah sai an yi sallah ake huɗu ba. Sallan da ake yi ranar Arfa, wanda za a yi ta idan aka yi sallah sannan a yi huɗu ba a ci gaba da ibada, kaga sai an yi sallah ake huɗu ba. Sallan roƙon ruwa sai an yi sallah ake huɗu ba. Abin da zai rage mana shine sallan juma'a. Kaga ita sallan juma'a sai an yi ta kenan, sai an yi huɗuban ake yin sallah. Da sallan Arfa sai an yi huɗuba ake sallah. Sallolin guda shida, guda huɗu sai an yi sallah ake huɗuba, guda biyu kuma sai an yi huɗuba ake sallah. Guda biyu ɗin da ake fara yin huɗuba kafin a yi sallah su ne sallan juma'a da sallan da ake ranan Arfa. Sallan juma'a da sallan da ake ranan Arfa. Sallolin da ake yin su kuma sai an gama sallan za a yi huɗuba, to kaga sallan ƙaramar sallah da sallan babban sallah da sallan roƙon ruwa da sallan kisfewar rana. To wa'annan salloli guda huɗu sai an yi sallan ake, sai an yi sallan ƙaramar sallah in aka idar da sallah liman ya huɗu ba. Babban sallah sai ya idar zai huɗu ba. Kusfewar rana sai ya idar zai huɗu ba. Roƙon ruwa sai ya idar zai huɗu ba. Amma sallan juma'a sai an yi huɗuban za a yi sallah. Sallan da ake haɗa sallah a ainihin filin Arfa, ita ma kuma sai an yi a huɗu ba sannan ake yin wannan a sallah. Kenan salloli guda biyu daga cikin salloli shida waɗanda ake yi wa huɗuba, guda biyu ɗin ana fara huɗuba kafin a yi sallah, guda huɗu kuma sai an yi sallah za a yi huɗuba. Ya kai ɗan uwa mai albarka, wannan sallah ta kusufi ana yin huɗuba bayanta, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata bayan ya idar da sallah ya yi musu huɗuba, ya yi wa sahabbai huɗuba. Akwai tambaya game da hukuncin masbuki wanda ya zo ana cikin sallan kusufi sai ya zo ya tara an yi wani ɓangaren bai samu ba, ya zo ya tsinci mutane a cikin sallan. To kamar ne bayani a baya, idan mutum ya zo ya tara an riga an yi sallar an gama, shi yana can yana bacci, to babu ramuwa a kan shi, tunda rana ta riga ta fito, to ba a rama ta. Abu na biyu kuma, idan mutum ya zo ya tarar ruku'un farko ya riga ya wuce shi, to shi kenan in ruku'un farko ya wuce shi, to wannan raka'a ta wuce shi kenan. Idan an idar zai miƙe ya ramo raka'a ɗaya mai ruku'u biyu cikakke. Sannan daga cikin mas'alar ramuwa a cikin wannan sallah, idan mutum ya zo ya tarar da cewa an yi raka'a ɗaya bai samu ba, to idan ya miƙe zai rama raka'a ɗayan, ita ma zai yi ta ne da wannan sura Da doguwan karatu da ruku'i guda biyu idan zai iya, in ba zai iya kuma ba kuma ya samu ya takaita, amma lalle ya yi ruku'u biyu a cikin raka'a ɗaya. Wannan shine matsaloli game da sallan kisfewar rana. Za mu shiga maudu'i na 28, wato sallar roƙon ruwa. Ruwa ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma yake jarraban bayi lokaci bayan lokaci domin ya karkato da hankulansu san cewa Allah shine mai badawa. Sallan istisqa'i, ma'anan alistisqa'i in ya zo, in fi'ili ya zo alma'aunin istaf'ala, so da yawa yana zuwa da ma'anan at-talab ne, nema. Don haka alistisqa'u ma'ana talabus suqya, neman shayarwa, ana neman Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ruwan sama. A wurin istilahin malamai, ma'anan istisqa'i shine neman shayar da ruwan sama daga Allah subhanahu wa ta'ala idan aka samu fari, ruwan sama ya yanke, kuma ana yin wannan ibada ne da wata siffa keɓantacciya. Menene hukuncin salatul istisqa? Sallar istisqa'i hukuncinta shine sunna ce mu'akkada. Kuma a ina ne Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wannan ibada? Za mu gani akwai ayan suratul Nuh inda Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjun lillahi wa qara. A cikin wannan aya Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midrara. Kenan addu'a da istighfari suna janyo ruwan sama da albarka a bayan ƙasa. Akwai hadisi wanda Bukhari da Muslim suka ruwaita daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Anas dan Maliki radiyallahu anhu wa ardahu, ya ce asabatin nasa sanatun ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam. An taɓa yin wani fari a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa bainan nabi sallallahu alaihi wasallam yakhutub, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa sahabbai huɗuba fi yawmil juma'a, a ranar juma'a, qama arabi, sai wani balaraban ƙauye ya miƙe, faƙala ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, halakal mal, dukiyoyinmu sun halaka, ma'ana dabbobin da muke kiwo sun halaka saboda rashin ruwa, wa ja'al iyal, ‘ya'yanmu suna fama da yunwa, fadu'ullaha lana, ka roƙa mana Allah. Farafa'a yadaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannaye, wa ma nara fis sama'i qaza'a, sanda Annabi ya fara addu'a ko hadari ɗaya babu a sama. Fa wallazi nafsi biyadihi ma wada'aha hatta thara sahabu, na rantse da Allah da raina ke hannun shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sauke hannu ba har sai da muka ga sama ta dinga yo hadari ta ko'ina, amsal jibali, hadari kaman duwatsu. Thumma lam yazal, thumma lam yanzil an minbarihi, sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sauko daga minbari ba hatta ra'aytul matara yatahadaru ala lihiyatihi, sai da na ga ruwan sama yana ɗiga akan gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu rufi, ganyen dabino ne kawai aka shimfiɗa a sama, da haka idan an yi ruwa masallacin jiƙewa yake sharkaf. Ya ce famutirna yawmana zalika, hakan nan aka dinga ruwan sama a wannan yini, wa min al-gad, da gobe, wa ba'd al-gad, da jibi, walladhi yalihi, da gata, hatta al-jum'at al-ukhra, sai da aka yi sati ɗaya ana ruwan sama ba a tsaya ba. Don haka al-istisqa'i, istisqa'i iri uku ne. Istisqa'i iri uku ne. Nau'i na farko na istisqa'i shine addu'a, babu salati, ma'ana addu'a kawai babu salati, mutane kowa ya yi addu'a, ko kuma shugabanni su tara malamai a yi addu'a, addu'an Allah ya kawo ruwan sama. To wannan shine aƙallan martaba na istisqa'i, shine kawai a yi addu'a, kowa ya addu'a a gidaje da masallatai, shugabanni su sa malamai su yi addu'a. Wannan shine aƙallu shay'in na istisqa'i. Abu na biyu wanda yake shine matsakaici, shine shugabanni su sa a yi roƙon ruwa ranar juma'a a masallatai idan an idar da sallan juma'a ko kuma bayan sauran sallolin farilla da ake yi. Mataki na uku na salatul istisqa wanda shine ya fi lada kuma shine A fito a je a yi sallah raka'a biyu a bayan gari, a yi huɗuba, a yi addu'a. Wannan shine mafi kamala. To tambaya a nan, yaya ake yin sallar roƙon ruwa? Ya kai ɗan uwa mai albarka, sallar roƙon ruwa ana fita zuwa bayan gari ko kuma a masallatan Juma'a, liman zai miƙe zai yi wa mutane sallah raka'a biyu, babu kiran sallah, babu iƙama. Daga nan kuma bayan ya yi sallar nan raka'a biyu, a raka'an farko zai yi kabbara, bayan kabbaran harama a ya yi istiftahi, ya yi kuma a raka'a ta biyu nan ma zai yi kabarbari kamar irin yadda dai aka san ana yin kabarbarin idi. Waɗansu malamai sun ce za a iya yi a salatul istisqa, amma mu a mashabar Malikiya raka'a biyu kaɗai liman zai yi, ya karanta sabbi ismi rabbikal a'la da kuma hal ataka hadisul gashiya a raka'a ta farko da raka'a ta biyu. A wannan kenan. Don haka ana fitowa zuwa sallan istisqa'i, liman ya jagoranci mamu a fita filin Allah subhanahu wa ta'ala ko filin idi ko masallacin Juma'a, liman ya yi huɗuba. Idan liman ya yi sallah, in ya idar da sallan, sannan ya tashi tsaye ya juya rigan shi ɓangaren dama ya koma ɓangaren hagu, ko kuma alkyabbar shi ya juya ta ciki ya koma waje, sannan ya yi addu'a. Mamu ma kowa ya juya mayafin shi, in malin malin ka sa ka kwaɓe ta, ka juya ta, ka sa ta a baibai, a yi addu'a a nuna wa Allah ba mu da wata dabara, kwalliyan ma ba mu iya ba, roƙo muke yi a juya mana halin da muke ciki daga bushewa mu koma cikin hali na wadata, ƙasa ta yi kyau. To daga nan in aka yi wannan addu'o'i, aka yi wannan sallah, ana sa ran Allah zai karɓa kuma ya saukan mana da ruwan sama. To a duk lokacin da ruwan sama ya sauka, da akwai addu'o'i da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Abu na farko, idan ruwan sama ya sauko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fita, ruwan sama nan ya dan taba shi kaɗan, ya buɗe rigan shi, ruwan sama ya taɓa rigan, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa li'annahu hadithu ahadin bi rabbihi, saboda wannan ruwa bai daɗe da baro sama ba, sama kuma Allah a sama yake. Sannan abu na biyu, mutum zai yi addu'a ya ce Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma suqya rahma. Wannan ma addu'a ne. Sannan kuma ana son yawaita yin addu'o'i a yayin saukar ruwan sama, saboda ana sa ran yin addu'a yayin saukar ruwan sama, ana sa ran Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi addu'a a wannan lokaci. Sallar roƙon ruwa yana ɗaya daga cikin abubuwan da wannan al'umma tamu take ɓanta da shi, wanda ba mu taɓa jin wa'insu al'umma waɗanda suke da wannan falala kuma Allah ya ba su ikon kiyayewa ba sai wannan al'umma tamu. Al'ummomin baya sun yi sallar roƙon ruwa, amma al'umman da suka zo ko al'ummomin da suka gabace mu sun yi sallar roƙon ruwa, amma mabiyansu daga baya duk sun watsar da wannan ibada, ba sa yi, sai mu al'umman musulmi. Hadisi ya zo, Sayyidina Suleiman alaihi salatu wassalam, annabin Allah, ya fito zai je roƙon ruwa, sai ya tarar da wata tururuwa ta kwanta da gingine. Shi kuma Annabi Suleiman yana jin maganan ƙwari da dabbobi da tsuntsaye, sai ya ji wannan tururuwa tana roƙon Allah, ta yi da gingine, ta ɗaga ƙafafuwanta sama tana roƙon Allah, Allah ya kawo ruwan sama. Annabi Suleiman ya ce wa mutanen shi duka a juya a koma, hakikatan laqad suqina bi ghairina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'an wannan tururuwa, don haka za a ba da ruwan sama sakamakon addu'an wannan tururuwa. Don haka wa'insu malamai suka ce, bayan sun karanta wannan hadisi na Suleiman alaihi salatu wassalam, suka ce in za a je roƙon ruwa, idan kana da wa'insu awaki za ma ka iya ɗaura musu igiya duk a tafi da su, a nuna wa Allah ga mu, ga awakinmu, ga matanmu, ga 'ya'yanmu, ga dabbobinmu, su ta kuka gaba ɗaya, kowa yana nuna ruwa yake so. A ji wurin nan, can kana jin kukan akuya, can kana jin kukan tinkiya, can kana jin kukan bunsuru, can kana jin na rago, can kana jin nasa.
Ana jin dabbobi duk an fito da su, ana roƙon Allah, ba mu kaɗai ba ne ya Allah, ga mu ga wa'annan dabbobi, ga yara ƙanana, ga mata, Allah ka saukar da ruwan sama. Sai ka gani an nuna wa Allah cewa lalle babu wanda ya iya sai shi. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana son a yabe shi, don haka ya fara littafin shi da alhamdulillahi rabbil alamin. Ni ma zan ce alhamdulillahi rabbil alamin a daidai wannan bigire. Yan uwa masu albarka masu bin mu a wannan tsangaya mai albarka a tsangayar Afirka TV 3, sai Allah ya haɗa fuskokinmu a cikin darasi na 11 insha Allahu, inda za mu yi magana akan sallan idi guda biyu, ma'ana ƙaramar sallah da babban sallah, sannan kuma mu yi magana akan sallar jana'iza insha Allah. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Hey, hey, hey.